Baya ga wannan, ina aiki da wannan dama don na mana ta'aziyya da jaje da kuma yin addu'a bisa ga rasa ɗaya daga cikin aminanmu, 'yan uwanmu kuma yayinmu, musamman a wannan center na ICICE, Islamic Center for Islamic Culture and Education, wanda Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa a yammacin jiya, shine Dr. Kabiru Usman Kabo. Ya rasu a Manchester a jiya da izinin Allah, wato jiya kwana na ƙarshe kenan a wata na Jimada Athaniya, shekara ta 1447. A wannan center shi yake riƙe da matsayin Director General kuma CEO. Kuma ya ɗan ɗauki shekaru yana riƙe da wannan matsayi tun da ya kammala aikinsa a Center for Management Development, inda a can ma yi serving a matsayin CEO na tenure guda biyu. Bayan ya kammala, muka rarrashe shi, muka roƙe shi da cewa ya zo ya riƙe DG a wannan center din a matsayin full time aiki, kuma da izinin Allah ya amince ya zo ya riƙe. Tun daga riƙe wanda ya Allah ya sani an samu alkhairai da ci gaba da yawa a wannan wuri din, kuma ba mu san komai da shi ba sai alheri. Mafiya yawan rayuwarsa zan ce a Turai ya yi ta. Ya rasu iya da shekara kusan 67, amma shekara 41 duka a Manchester a cikin Ingila. Kusan shekaransa 41 a can, mafiya yawa 'ya'yansa a can ya haife su. So yana da matsayin ɗan ƙasa ne a Najeriya kuma ɗan ƙasa ne a can. Na ziyarce shi a halin rashin lafiya ranar 27 ga Oktoba shekara ta 2025 CE, zai zama kamar 5 ga Jimada Ula shekara ta 1447. Da yamma na je in duba jikinsa, yana jinya a gida. Na je da iyali na Ummu Hafsa da shugaban Nigeria Muslim Forum na United Kingdom, Dr. Salim Abacha, da Injiniya Ibrahim Yakub Guru. Da yamma muka tashi muka tafi gidansa musamman don mu duba jikinsa. Mun same shi a falo, mata suka je ɓangaren mata, mu muka zauna da shi a falo, muka masa addu'o'i, muka gaya masa kalmomi na ƙarfafan jiki. Sai ya ce, "Ai malam, ni na ga wannan practically. Likitoci sun ce ya dace, sun ce zan rasu wata 10 da suka wuce, ba zai yi na wuce wata 10 da ta wuce ba. To yanzu wata 10 da na ƙara duka na wuce deadline da aka ce ba zai yi na wuce ba. Kuma da izinin Allah wasu matsalolin ma raguwa suke na rashin lafiyan, ba karuwa suke ba." Sai na ce masa, "To ai likita shi prediction yake yi, amma sanin gaibi ran da dan adam zai mutu Allah ne kadai ya sani, mutum bai sani ba. Duk canki canki da aka yi, wata ran a dace, wata ran ba a dace ba. In ma an dace, bai zama an san ran da mutum zai mutu ba, an canka ne aka dace. Amma hakikanin ran da kowa zai bar duniya Allah ne kadai ya sani." Muka masa nasihu. Wallahi tun da muka zauna, abin da ya ban sha'awa shine hankalinsa na gida, hankalinsa na masallacin nan da harkokin addini. Yana cikin jinya ran da na sanar da zan dawo karatun nan, ban yi magana da shi ba. Ina koma gida na ga text message ɗinsa, "Na ji malam ya sanar za a koma karatu yau, Allah ya saka da alkhairi, mun gode." Duk abin da ake na addini hankalinsa yana nan wurin, amma yana can yana kwance, in ma a gadon asibiti a lokaci, wani lokaci kuma a gida yana kwance, amma hankalinsa yana wannan markazin, me yake gudana, yayi ake fama. Shekaru tafiyanmu da shi na ƙarshe shine mun tafi wajen wasu muhimman mutane akan expansion na wannan center masallacin nan. Muka je muka zauna da shi, muka yi wasu 'yan kwanaki, mu ga wane, mu ga wane, ya za a kammala. Muna dawowa ya ce, "Malam, na san kana da jama'a, a haɗa mu da waɗanda suke taimakawa a Qatar da Kuwait da Saudi Arabia. Ina fatan insha Allahu ta'ala mu ga an kammala wannan center, komai da komai ya tafi daidai." Haka ya bar lokaci ya tafi Arab countries, ya yi kwanaki yana ta ne ganin yaya za a zo a kammala wannan aiki. Gabanin launching da muka yi a nan na expansion masallaci, duka da shi aka hada komai aka yi, wanda a 'yan uwa a Najeriya da dama sun taimaka. Wani mutum ɗaya ya ba da miliyan 350, wani ya ba da miliyan 350, wani bawan Allah ya ce duk simintin da ake buƙata a zo kamfaninsa a karɓa, wani ya ba da miliyan 2, wani miliyan 1 ko 100, wani abin da ya kama da haka, wani ya ba da miliyan 200. Duka 'yan uwa da dama a nan sun taimaka. Aiki ne da aka ɗauko shi mai girma, kuma an san markazi ne, waje ne na addini, ba gidan mutane ba. So ɗakin Allah, duk wahala da aka sha aka yi da duk hidima da aka yi, wannan ɗakin Allah ɗin ya cancanta a masa.
Ba mu tuna wani abu akan Dr. Kabiru Kabo sai alheri. Duk zaman da muka yi a wannan markazi, ga 'yan uwa da dama da suka zauna tare da shi a ƙarƙashin shugabancinsa, babu abin da muka sani da shi sai alkhairi. Iya da wasu qualities masu matukar muhimmanci. Na farko, mutum ne mai haƙuri, yana da juriya ta haƙuri, kuma haƙuri siffan bayan Allah ne na ƙwarai. Na biyu, mutum ne mai yafiya. Sau da dama ana iya cutar da shi, bayan kwana ɗaya sai ka samu ya ma manta abin da aka masa. Na uku, mutum ne da bai tsoron zargi akan hidima wa al'umma da addini. Duk abin da za ka zarge shi bai dame shi ba, inda hidimar addini ne ko al'umma ne. Na hudu, mutum ne mai zumunci. Duk wanda ya san shi ya shaide shi da zumunci da kuma ƙoƙarin ganin ya sadar da zumunci. Na biyar, mutum ne mai damuwa da damuwar al'umma. Sau da dama ko nan masallaci mutum ya zo da CV neman aiki ya bashi, to sai ya neme ni, akar makallawa ne ya zo da CV ya bayar, ko za mu haɗa kai mu ga yadda za a taimake shi. Wasu ma bai san su ba, amma haka zai haɗa damuwoyin mutane ninkin ba ninki, ya kuma yi ta ƙoƙarin ganin yaya za a yi a yi resolving. Duk abin da yake na ci gaban al'umma za ka samu iya gaba-gaba da gudumawarsa da tsayawarsa. Muka samu jami'a ta farko ta medical sciences ta musamman da take private a arewacin Najeriya. Da ƙoƙarinsa aka samu jami'a ta musulmai a nan Abuja, wanda har yana pro-chancellor. Akwai al'amura da dama na alkhairi a kansa wanda lokaci ba zai iya bari mu faɗa ba. Muna faɗan kaɗan ne saboda muna fata da roƙon Allah ya sa shaidar da muka yi a kansa ta zama karɓaɓɓiya ce a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma jinya da ya mai tsanani, muna roƙon Allah Ta'ala ya zama sa ta zama dalilin kafara ne gare shi, saboda fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, na cewa almu'min ya mutu bi arakil jabin, wato mumini yakan rasu da jibin goshi, yana rasuwa da me? Jibin goshi. Hadisi ne da ke cikin Sunan na Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 981. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mutuwa hutu ne gare shi. Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, an wuce da janaza, da aka wuce sai yake wasu habbai bayani cewa akwai mustarihun, akwai almustarah min. Wato in mutum ya rasu, akwai wanda ya huta, akwai wanda kuma an huta daga gare shi. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 6512. Sahabbai suka ce, wanne ne mal mustarih wa mal mustarah min? Wanne ne ya huta kuma wanne ne aka huta daga gare shi? Ya ce, innal abdal mu'min, lalle bawa mumini, mustarihun, ya huta, min nasabi duniya, daga wahalhalun duniya, wa azaha, da cutarwanta, ila rahmatillah, ya koma zuwa ga tausayi da jinƙai na Allah. Sai ce wal abdul fajir, amma shi bawa fajiri shine almustarah min, wanda aka huta daga gare shi. Ya ce in mutumin banza ne ya rasu, to dabbobi da mutane da ƙwari da sauran halittu duk sun huta daga bala'insa a duniya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa ɗan uwa Dr. Kabiru Usman Kabo ya zama ya huta ne daga wahalhalun duniya da azabar ta zuwa ga rahama ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasa da na sauran 'yan uwa ga baki ɗaya a gidan aljanna. Ayyukansa na ƙware Allah Ta'ala ya karɓa. A kurakuran da ya a matsayinsa na ɗan adam wanda yake tare cike bai cika goma ba, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa. Yar uwarsa da ya bari a baya, wacce take shaƙiƙiyarsa, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba ta ladan haƙuri. Iyalinsa da take Manchester tare da shi, Allah ya ba ta cikakkiyar ladan haƙuri. ‘Ya'yansa da ya bari, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su cikakkiyar ladan haƙuri. Dukkan ayyuka da ya na ƙware waɗanda suke da mataki na sadakatun jariya, muna roƙon Allah ya sa ladan su ya yi ta wanzuwa har zuwa ranar da duniya za ta kare ga baki ɗaya. Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu a wannan center na ICICE da masallacin Annur, ba babba ba yaro, kowa da kowa da duk 'yan uwansa, da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Mu tunatar da kanmu cewa na Allah ne abun da ya ɗauka, kuma na Allah ne abun da ya bari. Kowa a cikinmu a nan lokaci yake jira. Allah Ta'ala ya girmama ladanmu, Allah ya kyautata ta'aziyyarmu, kuma Allah Ta'ala ya gafartawa mamatanmu, kuma Allah Ta'ala ya sa can yafi nan. Mu ma kuma lokaci muke jira.
Duniyan nan wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Kowa abin da yake jira kawai shine lokaci idan ya yi, babu girma, babu yarinta, babu lafiya, ba rashin lafiya, babu wadata, babu talauci, ba imani, ba kafirci. Duk wanda lokaci ya yi to zai koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A shekarunsa 67 idan muka duba, ai daman a'maru ummati ma baina 60 wa 70 ne. An ka duba kuma 67 din a Gregorian ne, amma an ka duba hijira kalanda iya da shekara 69 ne da yan kai, kusan 70 ma yake a hijira kalanda. Wannan 67 a Gregorian ne. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Bayan mun taɓa darasi kamar minti 10 na ƙarshe, zan ba da dama akwai 'yan uwa na wannan masallaci da suke da kalmomi a kansa da za su faɗa, ko da minti biyu ne sa iya ƙara wasu kalmomi da yi masa addu'a ta alkhairi da kuma tunatarwa akan ayyukansa na alkhairi. Saboda me? Saboda yana da kyau in mutum ya rasu a yawaita faɗan ayyukan alkhairinsa, saboda mu shuhada'ullahi ne fil ardi, mu a matsayin shaidun Allah muke a bayan ƙasa. Idan muka faɗi shaida na alkhairi ta dace da bakin mala'iku, to Allah ta'ala zai wajabta aljanna ne zuwa ga mutum. Muna roƙon Allah ta'ala ya wajabta aljanna zuwa gare shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa.